A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan da gwamnatin ƙasar Kamaru ta yankewa wasu jagororin 'yan aware su tara hukuncin ɗaurin rai, iyayen ɗalibai a yankin na 'yan aware sun bayyana damuwa akan batun tsaro yayin da ɗalibai ke shirin komawa makaranta.
Gwamnatin nan ita ne ba ta so a koma school ya kare. Ba mu ce hukuncin bai yi daidai ba, wato lokacin da aka yi hukuncin din bai dace ba da a yi shi a wannan.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar Chad da ke zama Nijar da ma wasu 'yan Nijar ɗin a kan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi yau Litinin a Chadi. Sannan za mu kawo muku shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda ya haska fitila akan makomar haƙoƙi da 'yancin samar da tsaro ga 'yan Najeriya. Muna kuma tafa da shirin labaran wasanni a taƙaice daga nan birnin Washington DC. Amma duk sai bayan kun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Ƙungiyar Hamas ta ce ta amince da shirin tsagaita wuta domin kawo ƙarshen yaƙi da take yi da Isra'ila. Ƙungiyar 'yan bindigar ta Falasɗinu ta fitar da wata sanarwa a yau Litinin cewa shugabanta Ismail Haniya shi ne ya ba da wannan labari ga Firaministan Qatar da kuma ministan tattara bayanan sirri a Misira ta wayar tarho. Masu shiga tsakani a birnin Alkahira sun yi ta ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta na wucin gadi da kuma sakin mutane da Hamas ke garkuwa da su a Gaza. Sai dai babu wani bayani ko ƙarin haske daga ɓangaren Isra'ila kan sanarwar Hamas. Wani jami'in Isra'ila ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa da alama Hamas ta amince da wani ɓangare mai sauƙi na shawarar Misra, wanda ya hada da wasu muhimman abubuwa da Isra'ila ba za ta iya yarda da shi ba. Jama'ai a yammacin Rasha sun ce wani harin jiragen Ukraine marasa matuƙa ya hallaka mutane shida a yau Litinin a yankin Belgorod da ke kusa da iyakar Rasha da Ukraine. Gwamnan yankin Belgorod, Vyacheslav Gladkov, ya faɗa a dandalin Telegram cewa jirage marasa matukan sun afka motoci da dama, kana harin ya raunata sama da mutane 30. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta faɗa a yau Litinin cewa rundunar tsaron sararin samaniyar ta ta harbo jirage marasa matuƙa 12 a cikin 13 da dakarun Rasha suka kai hari da su a cikin dare. Sojojin saman Ukraine sun ce an gano jirage marasa matukan ne a yankin Sumi da ke arewa maso gabashin Ukraine a kusa da iyakar Rasha. Labaran na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Kasar Jamus ta faɗa a yau Litinin cewa ta dawo da jakadarta a Rasha tsawon mako guda a Berlin domin jin ta bakinsa, biyo bayan zargin wani harin kutsen yanar gizo a kan jam'iyyar shugaban gwamnatin ƙasar Jamus Olaf Scholz. A makon da ya gabata, Jamus ta zargi jami'an ma'aikatan tsaron Rasha da auna jigajigan jam'iyyar Social Democrat ta shugaba Scholz da wasu muhimman ma'aikatan gwamnati da masana'antu a wani harin kutsen yanar gizo. Berlin ta bi sawun NATO da sauran ƙasashen Turai wurin yin kashedi cewa kutsen yanar gizo da Rasha ke yi na da mummunan sakamako. Ofishin harkokin wajen Berlin ya faɗa yau Litinin cewa gwamnati tana ɗaukar batun na baya-bayan nan da muhimmanci, a don haka ne ministar harkokin waje Annalena Baerbock ta yanke shawarar dawo da jakadar Jamus Alexander Lambsdorff. Ta ce zai koma Moscow bayan mako guda. Gwamnatin Jamus ta ɗauki wannan al'amari da muhimmanci a matsayin wata ɗabi'a da ke kawo cikas ga 'yancin demokuraɗiyyar ƙasar da kuma hukumomin da ke taimaka musu, in ji mai magana da yawun ofishin harkokin wajen Catherine Deshaw. Wata gagarumar ambaliya sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya a jihar Rio Grande do Sul a ƙasar Brazil ta kai adadin mutane da suka hallaka zuwa 78 ya zuwa jiya Lahadi, kana ta raba wasu kusan 120,000 da muhallansu. Ambaliyar ta lalata hanyoyi da gadaje a birane da dama. Ruwan saman ya kuma haddasa gocewar laka, kana ya karya wani ɓangaren madatsar ruwa da ke samar da wutar lantarki. Masu aikin sa kai sun yi amfani da kwale-kwale da baburan ruwa da ma masu ninkaya suna taimakawa aikin ceto da ake yi. Ambaliya daga ruwan sama kamar da bakin kwarya a 'yan kwanakin nan da suka gabata sun shafi sama da kashi 2 cikin 3 na birane 500 a jihar, wadda ke da iyaka da ƙasashen Uruguay da Argentina.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnatin ƙasar Kamar ta yanke wa wasu jagororin 'yan aware su tara hukuncin ɗaurin rai. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ɗalibai a yankin na 'yan aware ke ƙoƙarin komawa makaranta bayan da makarantun suka kasance a rufe lokaci mai tsawo sakamakon rashin tsaro. A halin yanzu, iyayen ɗalibai sun samu kansu cikin yanayin zillimi saboda rashin tabbas a ɓangaren tsaro. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Awal Garba ya aiko mana da wannan rahoton daga ƙasar Kamaru.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta buƙaci iyayen ɗalibai su mayar da 'ya'yansu makarantu a yayin da ya rage makonni 2 a koma makaranta a ɓangaren 'yan awaren Ingilishin ƙasar, waɗanda yanzu haka shekaru 3 da suka gabata harkokin ilimi da kuma kasuwanci sun durƙushe. Wannan nesa na tambayi mai magana da yawun 'yan awaren, Alhaji Ali Danash, ga abin da ya bayyana mini kan irin ka'idodin da suka gindayawa gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru.
Dama da muka yi NEC mu a nan, wato taron mu na ƙwararru da muka yi a nan, muka ga cewa su ASJ, wato Vision Fund, ya yadda a koma school, ya amince da maganan back to shi Ayuk Tabe, shi kan shi Ayuk Tabe ya amince, ya yadda, ya ce yara ba ruwan su, kare su koma makaranta. Bayan shi kuma shi aka samu Mansun Bibi, shi ma mai faɗa ne a shi a can, ya ce shi ma ya yarda yara su koma makaranta. Aka samu Paul Ayah Abine, ya ce ya yarda yara su koma makaranta. Kaga su hudun nan su ne masu faɗa a jita wannan, su suka ce sun yarda kowa yara su koma makaranta, amma da abu ɗaya, wato gwamnati ta ƙarfafa tsaro domin kada iyayen da za su tura yara su zama masu fargaban cewa wataƙila 'ya'yansu ba za su dawo ba, ko su kansu ma za a zo a cin musu da dare a kashe. Suka zo da gwamnati su ƙarfafa tsaro. Kaga yanzu shi shawara, wato gwamnati ita kaɗai da ta shawarar da magana. Shi da nake faɗan cewa ko ni lokaci nake faɗan cewa gwamnatin nan ita ne ba ta so a koma school a ƙarshe, domin ana cikin yin wannan kenan sai ta ɓamɓaro wannan kuma da asuba wai an yi zance an zartar da hukuncin rai da rai da aka yi ma shi wannan ayyuka. Kaga wannan muka ba ra'ayinmu ba bai yi daidai ba. Ba mu ce hukuncin bai yi daidai ba, wato lokacin da aka yi hukuncin din bai dace ba da a yi shi a wannan. Wato shi fitar da hukunci ko ni lokaci za ku iya fitarwa. Mutane nawa ne suke kotu har yanzu ba fitar ba? To ka gan gwamnati da fitar da haka, lalle ne ita ne ba ta so zaman lafiya. Muka ra'ayin mu cewa wannan abin da aka yi akan Ayuk Tabe wannan a wannan lokacin bai daidai ba sam.
Waɗannan matsaloli dai sun biyo bayan yankewa jagoran 'yan awaren Musta Ayuk Tabe da magoya bayansa guda tara hukuncin ɗaurin rai da rai. Sannan kuma a yanzu haka masu ɗauke da bindiga a wannan ɓangaren sun hana wa al'umma zirga-zirga daga yau ɗin nan har zuwa makonni 3 masu zuwa. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
Madalla a gaida Muhammad Awal Garba. A yau Litinin ne ƙasar Chadi da ke makwabtaka da ƙasashe da yawa, ciki har da Jamhuriyar Nijar, ta gudanar da zaɓen shugaban kasa zagaye na farko wanda zai kawo ƙarshen gwamnatin haɗin gwiwa da aka kafa a ƙasar bayan mutuwar shugaba Idris Deby Itno a shekarar 2021. Wasu 'yan asalin Chadi mazauna jihar Diffa a Jamhuriyar Nijar da ma wasu 'yan Nijar ɗin sun bayyana ra'ayoyinsu game da zaɓukan na ƙasar Chadi. Ga Harusula Rashidu da ƙarin bayani.
Al'ummar ƙasar Chadi da ke makwabtaka da jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar a yau ne suka fara kaɗa ƙuri'unsu na zaɓen shugaban ƙasa zagaye na farko bayan buɗe rumfunan zaɓen da hukumar shirya zaɓuɓɓuka ta ƙasar ta Chadi ta yi. A jimilce dai kimanin 'yan takarar shugaban ƙasa 10 ne ke fafatawa da juna. Daga ciki akwai shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na sojin ƙasar Muhammad Idris Deby Itno, wanda ke riƙe da madafan ikon ƙasar ta Chadi tun shekara ta 2021 bayan rasuwar mahaifinsa da ya mulki ƙasar ta Chadi a shekara ta 1990. Zai kuma fafata da tsohon firaministan ƙasar Succès Masra, wanda ke zama madugun adawa a ƙasar ta Chadi, game da sauran waɗansu takwas da ke cikin jerin sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa a ƙasar ta Chadi. To sai dai a game da batun zaɓuɓɓukan shugaban ƙasar da ke gudana a ƙasar ta Chadi, sashen Hausa na Muryar Amurka ya zanta da waɗansu daga cikin 'yan asalin ƙasar ta Chadi da ke zaune a nan jihar Diffa. Sun kuma ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta kamar haka.
Ni sunana Muhammad Jibrin, asalin Chadi da mazauna Difa. Zaɓe wannan mu dai yanzu dai mu ƙasar Chadi a nan garin Difa muna yin farin ciki ne. Farin ciki namu me Muhammad Idris Debi wani yau shekara 3 frontier Niger Chadi lafiya launi, ba tashin hankali ne.
Saboda haka yanzu zaɓe wannan muna tamani shi zai ci.
'Yan ƙasa na buƙatar canji, me yasa ku kuke buƙatar na gani ya sake koma kan?
Wannan mutanen buƙatar canji wannan su ba su sani ba komai ne.
Sunana Muhammad Abdu Adam, da asalin Chadi. To mu dai yanzu zaɓe na yau nan muna zo zaman lafiya, kuma muna so su canja mana mulki.
A cikin yanzu kuna buƙatar canjin kenan?
Muna buƙatar canji sosai ma.
Me yasa kuke buƙatar canjin nan?
To gaskiya ba mu ji daɗi ba fi sabilillah. Muna da ƙalubalen nan, kasan yanzu kusan shekara 40 nan ba mu da ruwa, ba mu da wuta, ba mu da hanya.
Dama dai ƙasar Chadi da jamhuriyar Nijar sun kasance ƙasashe biyu da ke makwabtaka da juna da kuma ke da alaƙar yarjejeniyar yaƙi da ta'addanci tsakanin ƙasashen biyu. To kowane fata ne al'ummar jamhuriyar ta Nijar ke yi game da zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa da ke gudana a ƙasar ta Chadi? Akan hakan ne ma yasa na samu zanta da 'yan asalin jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar, ga dai abin da suke cewa.
Na fi Waisu Musa, ɗan asalin jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar. Zaɓe da yake gudana a ƙasar Chadi a yanzu haka, muna musu fatan Allah ya sa a samu shugaba, kasancewar Chadi ƙasa ce makwabciyarmu wadda muna yaƙi da ta'addanci tare. Muna fatan dai Allah ya sa su samu shugaba na gari wanda zai sa mu fahimci juna tsakaninmu da su, mu cimma gurin da muka sa gaba game da rashin tsaro da ke faruwa tsakanin ƙasar Chadi da jihar Diffa da ke makwabtaka da ita.
Aisa Abubakar, ya asalin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Dangance da zaɓen shugaban ƙasa da ake gudanarwa a ƙasar Chadi, muna fata yadda aka fara lafiya Allah ya sa a yi a ƙare lafiya a cikin sa'a, ya kasance an zaɓi shugaba na gari mai tausayin talakawan shi. Kuma ƙasar Chadi, musamman jihar Diffa, muna da hulɗa saboda iyaka ke tsakaninmu, kuma musamman a fannin harkan tsaro muna fata shugabannin ƙasashen biyun nan su dawo su haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya kasance akwai alaƙa domin a gani an kawo ƙarshen tashin hankalin da wannan ƙasashe biyu ke fuskanta.
A yanzu hakan dai ƙasashe da dama ne a duk faɗin duniya ke ci gaba da bibiyar yadda zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa a ƙasar ta Chadi zai kaya, mai cike da mabambantan ra'ayoyi ga al'ummar ƙasar ta Chadi. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
A gaida Harusula Rashidu. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Sannan za a iya sauraron mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. To yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Ƙididdigan da muka yi a ƙarshen shekarar da ta gabata, yanzu muna da garuruwa guda 127 a wannan matsalar tsaro ta sa duk sun zama kufai.
Idan ka buga arewa da Mariga Local Government, akwai Kakihun, akwai Kumbashi, Maburiya, Ragada, duka wa'annan wuraren ba inda ba su watsa ba.
Haƙƙin gwamnati ne ta yi dokokin da za su kare lafiya da dukiyar mutane.
Yau shirin na tafe ne da bayanai akan makomar haƙƙoƙin tsaro ga rayuka da dukiyar 'yan ƙasa a Najeriya. A dakace mu. Madalla. Masu 'yan Najeriya a sassa da dama na ƙasar na ci gaba da kokawa dangane da makomar 'yancinsu da haƙoƙinsu na samun tsaro ga rayuwa da dukiyoyinsu. Musamman la'akari da yadda ƙalubalen tsaro ya dabaibaye ɓangarori da dama na ƙasar. Ko da yake hukumar na Najeriya na ci gaba da cewa suna nasu ƙoƙarin wajen wanzar da zaman lafiya, musamman ta fuskar yaƙi da 'yan fashin daji a yankin arewa maso yammaci da arewa ta tsakiya da kuma mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar da sauran nau'o'in ƙalubale da ke kawo koma baya ga sha'anin zamantakewa, tattalin arziki da kuma siyasar ƙasar. Yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya na cikin lardina da 'yan fashin dajin ke tauye haƙoƙi da 'yancin al'umma a ƙasar ta Najeriya.
Sunana Malam Ishaq Usman Kasai, kuma ni ne shugaban ƙungiyar al'ummar Birnin Gwari a na jihar Kaduna.
Gaskiya harkan matsalan tsaro na ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya shafi harkan noma, wanda yake tattalin arziki na wannan yanki ya dogara ne musamman akan abin da ya shafi harkan noma. Sannan abu na biyu shine abin da ya shafi harkan kasuwanci. A yanzu ƙididdigan da muka yi a ƙarshen shekaran da ta gabata, yanzu muna da garuruwa guda 127 a wannan matsalan tsaro ta sa duk sun zama kufai. Kashi 80, 70 zuwa 80 na cikin 100 na gonaki gaskiya ba a samu cimma ainihin zuwa waɗannan wurare domin a yi noma musamman a shekaran da ta gabata ba. Abin da muka tattara shine yanzu akalla dai mutane da aka tada a yankunan su a ainihin gundumomin nan guda 11 na ƙaramar hukumar Birnin Gwari, akalla an tada mutane ya kai mutane 50,000 waɗanda da kansu a taƙaice an raba su da mahallansu. Ka ɗauki abin da ya shafi yankin Zamfara da kuma yankin Katsina da abin da ya shafi yankin Neja, wannan wuri na ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya zama kamar daji ne, kuma hanya ce wanda su wa'annan 'yan tada suke shiga wa'annan jihohi su fita ta cikin ta, kuma za ka samu ainihin matsugunan su wa'inda nan ne suke amfani da shi wajen a ci gaba da kai hare-haren su.
A jihar Neja ma 'yan fashin daji na cin zarafin bil'adama, al'amarin da ke tauye walwalar tattalin arziki da zamantakewarsu.
Sunana Idris Ahmed, ni ne shugaban matasan Mangwaro, karamar hukumar Mariga Local Government, jihar Niger. Kalubale na matsalar 'yan bindiga suna yawan kawo mana hare-hare, wanda garin Mangwaro ya zama matattara ne, ko kuma in ce boundary na duk inda ɗan ta'adda ya fito zai je ya kai hari ko zai je za su je satar shanu ko ɗaukar mutane, to sai sun biyo kusa da Mangwaro. Cikin ikon Allah kuma da jajircewa da muka yi da kuma roƙon Allah da iyayenmu da malamanmu ke yi, Allah ya mana kariya har zuwa muka kawo yanzu halin da muke.
To kaman sauran garuruwan da ke nan kewayen ku, wani hali suka shiga?
Su ma sun shiga hali na haula'i, don akwai wasu garuruwa da har sun watsi, ba su ba labarin su, sai daga baya suka koma, irin Galma, irin Sansama Aiki, irin Takwanje da Gauji da Sabon Layi da Tunku da Kurigi, Dogon Dawa. Duk magana da ke maka babu, sai da aka yi lokacin da babu kowa a ciki. Sannan sun yi barazanan watsa Mangwaro da Wamba da Bangi, Allah bai ba su iko ba. In ka bugo yamma kamar ga lokacin gamman, akwai Indagu, akwai Shadaɗi, akwai Farar Doka, akwai unguwar Malam Bako. Duk waɗannan wuraren ba inda ba su watsa ba. A yanzu dai gaskiya an samu sauƙi.
Gaba a cikin shirin akwai bayanan masana dokoki da kuma tsokaci kan irin rawar da 'yan ƙasa za su iya takawa domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi kallanta komai ba mai iya kushe ta.
Masu yayin da wannan haƙƙi na samun tsaro ga rayuwar 'yan Najeriya ke ci gaba da samun koma baya, masana dokoki da shari'a a ƙasar na cewa.
A kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi wa gyara, haƙƙin gwamnati ne ta yi dokokin da za su kare lafiya da dukiyar mutane. Haƙƙin gwamnati ne ta inganta tsaro, ta samar da tsaro ta yadda za a tsare tsaro shi kan shi da dukiyar mutane da rayukansu. Wanda idan ka kalli kuma chapter ita ma guda aka ware wadda take magana gaba ɗaya akan dukkanin haƙƙin 'yan ƙasa. So kamar yadda aka ce, idan ka duba a shi wannan chapter 1 ɗin part 2 yana maganar cewa kundin tsarin mulki ya kallafa wa 'yan majalisu na sanatoci da wakilai, House of Representatives, su fito da dokokin nan. Duk sanda aka ce babu doka, babu tsaro, babu zaman lafiya, to ya kamata a ce an yi dokar da za ta inganta. Wannan shine haƙƙin ɗan ƙasa kan shugabanni.
Amina Umar Hussein kenan, lauyar kare hakkin bani Adama a Najeriya. To sai dai a nasa tsokacin, Alhaji Aminu Jahun, guda cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya ce sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati kafin a iya kawo ƙarshen wannan ƙalubale na tsaro a ƙasar.
Idan ka ɗauka misali, duka harkar nan arewa ake ta. To yanzu gwamnati ta zo ta ba minista, babban minista yana ɗan Jigawa, ƙaramin minista yana ɗan sanda, ƙaramin minista ɗan sanda ɗan Yobe. Duk tsaron nan an tara shi a arewacin Najeriya. Amma ba za a samu nasara ba an ba su haɗin kai da bayanai na sirri, a haɗa ƙarfi da ƙarfe da sarakuna da 'yan boko da duk wanda ya isa da sauran 'yan siyasa domin a sami A ba da bayanai domin a sami yadda za a samu sauƙin tsaron nan a Najeriya. Gwamnati ta rungumi mutane da nemi bayanai.